An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shirye take ta siyar da 'yan wasanta domin ba da damar dawowar Lionel Messi ƙungiyar da kuma sabunta kwantiragin waɗansu 'yan wasanta. Jerin 'yan wasan da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta siyar akwai ɗan wasa Raphinha da kuma Ansu Fati, Ferran Torres, Franck Kessie da Eric Garcia, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. Ita dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son ta sabunta kwantiragin waɗansu 'yan wasanta wanda suka haɗa da Usman Dembele da ɗan wasa Pablo Gavi da sauransu, tare kuma da ƙoƙarinta na dawo da gwarzon ɗan wasanta Lionel Messi. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta sake sabunta sha'awarta na neman siyan ɗan wasan tsakiya na Arsenal Emile Smith Rowe, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana. Shi dai Smith Rowe ya gaza samun gurbin buga wasa mako bayan mako a ƙarƙashin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na sa ido kan halin da ɗan wasa Mason Mount ke ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, yayin da Arsenal ɗin ke ƙara ƙaimi kan shirin siyan 'yan wasa domin tunkarar kakar wasa mai zuwa da ƙarfin gwiwa. In ji jaridar Goal, an fahimci cewa Declan Rice shine fifikon ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal, amma majiyoyi sun tabbatarwa da jaridar Goal cewa Mason Mount, wanda ake sa ran zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana, ya ƙi amincewa da tayin sabon kwantiragi da mahukuntan ƙungiyar suka yi masa. An bayyana cewa ƙungiyoyin Liverpool, Newcastle United da kuma ƙungiyoyin Manchester guda biyu, City da United, su ma suna zawarcin ɗan wasan. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana son siyan ɗan wasan baya Clement Lenglet a matsayin ɗan wasa na dindindin. Suna fatan cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan kusan euro miliyan 12 domin siyan ɗan wasan, kamar yadda jaridar Diario Sport ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyoyin ƙasar Ingila wanda suka hada da Manchester United, Newcastle United, Wolverhampton Wanderers, Arsenal, West Ham United da kuma Crystal Palace duk suna zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Noussair Mazraoui, in ji Nanti Min. A wani jawabi da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid, Carlo Ancelotti, ya bayyana cewa ina son ɗan wasan tsakiya Gabri Veiga, inda ya ƙara da cewa Veiga ɗan wasa ne mai kyau kuma yana da inganci. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta Celta Vigo ta sanya farashin euro miliyan 40 akan kwantiragin da yake aiki yanzu ga ɗan wasan. Ancelotti ya faɗa hakan ne a gurin tattaunawar inganta ƙungiyar ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. Ya ƙara da cewa mun riga mun tattauna batutuwa da dama da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Florentino Perez. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Manu Kone baya son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kamar yadda D Jamel 56 ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi tankaɗe da rairaya a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, inda aka bayyana cewa Jadon Sancho, Anthony Martial, Harry Maguire, Victor Lindelof, Scott McTominay, Fred su ne kan gaba a jerin 'yan wasa akalla 15 da makomarsu ke cikin haɗari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin, kamar yadda jaridar The Guardian ta bayyana. A cewar wani rahoto daga gidan yanar gizon Denmark, Danish BT, ya bayyana cewa Barcelona na sha'awar siyan ɗan wasan Benfica Alexander Bah, ɗan ƙasar Denmark mai shekaru 25. Ɗan wasan bayan na dama mai shekaru 25 ya koma Benfica a lokacin bazarar da ta gabata, inda ya zo daga Slavia, kuma ya zama ɗan wasa na dindindin a gefen dama, inda ya haska a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai ta bana. An bayyana cewa ƙungiyoyin Crystal Palace, Wolverhampton Wanderers, Burnley da Sheffield United duk suna sha'awar siyan ɗan wasan baya na dama Matt Doherty a lokacin kasuwar bazara, bayan ɗan wasan ya gaza samun haskakawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kamar yadda jaridar 90 Min ta bayyana. A nan kuma Thierry Henry ya bayyana cewa zai iya yin caca a kan Real Madrid za ta yi rashin nasara a wasan kusa da na ƙarshe da za ta fafata da Manchester City. Terry ya ƙara da cewa zai zaɓi Manchester City za ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai a bana. A nan ma dai, kamar yadda jaridar Sport ta wallafa, ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son kammala ɗaukar Lionel Messi kafin fara buga wasannin share fage na kakar wasa mai zuwa a Amurka. An bayyana cewa Barcelona na son ɗan wasan ƙasar Argentina ya kasance a cikin tawagarta wanda za su tafi ƙasar Amurka domin fafata wasannin share fage. Shi dai Lionel Messi zai ƙare kwantiraginsa ne a ƙarshen kakar wasa ta bana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Lallai fa ko da ka wanke ta da sheƙinta za ka sake ganin ta.
Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas, idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayan mu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.